بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أدرسي دمك كرنت وانا اللتافي مختصر إغاثة اللحفان في مصائد الشيطان نا أبو عبد الله الحافظ محمد ابن أبي بكر، wanda aka fi sani da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahma. A darasi da ya gabata shine darasi na farko, muna cikin karanta muƙaddima ne na littafin, lokaci yayi mana. Yau kuma za mu tashi darasi na biyu. Yau muna Talata 11 ga watan, afuwan, 7 ga watan 11, shine Dhulqa'da, shekara ta 1443, wanda ya dace da 4 ga watan 6, shekara ta 2022. Malam yana bayani akan manufar wallafa wannan littafin, shine yake cewa walamma manna Allahu al-karim bi lutfihi, yayin da Allah ta'ala al-karim mai karamci, manna bi lutfihi, yayi mana kyauta, yayi mana baiwa da ludufinsa, bilittila'i ala ma atla alaihi, ya ganar da mu, ya nusashe mu abin da ya nuna mana min amradil qulub, na cututtukan zukata, wa adwa'iha, da magungunanta, wa ma ya'ridu laha min wasawisi shaitan, da abin da ke bujirowa ga zuciya na waswasin shaidan a ada'iha, ko wasawis ash-shayatin, waswasin shaidanu a ada'iha, wanda suke abokan gaba na zuciya, wa ma tuthmiruha tilka alwasawis min al'amal, da abin da yake biyo baya idan aka samu irin waɗannan waswasi na ayyuka, wa ma yaktasibu alqalbu ba'daha min al'ahwal, da abin da yake samun zuciya yayin da waswasi yakan kama a cikinta na halaye, aradtu an uqayyida dhalika fi hadha alkitab. Ma'ana malam yana gaya mana cewa Allah ya yi masa kyauta, ma'ana ya yi masa buɗi na ilimi da gane ahwal, yanayi na zukata, da abin da yake bujirowa ga zukata na cututtuka da kuma maganin waɗannan cututtuka. Yana magana game da cututtuka da suka shafi kaman waswasi ko kuma munafurci ko saɓon Allah da makamantansu. Allah ta'ala ya masa buɗi wajen fahimtar waɗannan da kuma abin da yake magance waɗannan cututtuka. Sai ya ce arattu an uqayyida dhalika fi hadha alkitab, sai na so in rubuta wannan baiwa da Allah ya mun da buɗi a wannan littafi, li astadhkirahu mu'tarifan fihi lillahi bil fadli wan ni'ma, domin in yi muzakararsa, ma'ana kamar in yi bita na waɗannan al'amura da ‘yan uwana, mu'tarifan fihi lillahi bil fadli, kuma ina cewa falala ta Allah ce, wan ni'mati, da ni'ima, ma'ana Allah ne ya yi min wannan ni'ima da falala na wannan ilimi, kuma nake so in yi tarayya da ‘yan uwana wajen wato fahimtarsa. Wa yantafi'u bihi man nazara fihi, kuma duk wanda yi nazari a wannan littafi ya karanta shi zai amfana. Da'iyan li mu'allifihi bil maghfirati war rahma, kuma duk wanda ya karanta wannan littafi sai ya yi addu'a ga wanda ya wallafa shi da gafarar Ubangiji da rahama, dan lalle sai ka fa'idanta. Kuma duk wanda ya samu fa'ida ko ya dace yi wa malamin addu'a cewa Allah ya gafarta masa, yi masa rahama, dan ya amfanar da kai. Wasammaituhu, na sawa wannan littafi suna Ighathatul Lahfan fi Masa'id Shaitan, ma'ana kawo agaji shine ighatha, kawo ɗauki ga Allahfan wanda yake cikin hali na wato tashin hankali da masifa, na me fi masa'id shaitan, dangane da abin da ya shafi tarakun shaitan, yanda shaitan yake tarko don ya jefa mutane a cikin halaka. To yayin da mutum ya samu kansa a wannan hali, to zan kawo masa ɗauki a wannan littafi in nuna masa mafita daga irin waɗannan ainihin masifu. Warattabtuhu 13 baban, wannan littafi na jera shi a babi babi 13. Albabul awwal, babi na farko, fi inqisamil qulubi ila sahihin wa saqimin wa mayyitin. A wannan littafi Za mu yi bayanin cewa zukata sun kasu gida uku. Akwai zuciya sahihiya mai lafiya, akwai zuciya saƙimiya mara lafiya, shine saqim, akwai zuciya mayyit wacce take matacciya baki ɗaya. To zai yi bayani a babi na farko game da wannan. Albabu Thani, babi na biyu, fi dhikri haqiqati maradil qalbi. Ana magana game da ciwon zuciya. Me ake nufi da wannan ciwon zuciya? Zai yi bayanin haƙiƙanin abin da ake nufi da wannan ciwo da yake bayani, ciwon zuciya. Albabu thalith, babi na uku, fin qisami adwiyati amradil qalbi, kuma magunguna na zuciya sun kasu gida biyu, ila tabi'iyyatin wa shar'iyya. Akwai maganin da na ɗabi'a ne, na ɗabi'a ne, ma'ana yanayi ake za a bi domin a gyara zuciyar da take da cuta. Akwai kuma wanda yake magani ne na shari'a, shari'a ce ta zo da maganin, idan an yi amfani da shi za a samu waraka. Albabun rabi', babi na huɗu a wannan littafi, fi anna hayatal qalbi wa ishraqihi, cewa rayuwar zuciya da haskakarta maddatu kulli khairin fihi. Dalilin samun hakan shine alherin da yake zuciya. Idan akwai alheri a zuciya, to zuciya za ta rayu ta yi haske. Wa mautahu, abin da yake kashe zuciya, wa zulmatahu, yake sa duhu a zuciya, maddatu kulli sharrin fihi, shine sharrin da yake zaune a zuciya, shi yake haifar da duhu ko duhuwa da kuma duk wani sharri, har ma da mutuwar zuciyar. Albabul khamis, babi na biyar, fi anna hayatul qalbi wa sihhata. Zan yi bayani a wannan littafin, in ji malam, cewa rayuwar zuciya da ingantuwar zuciya la tahsulu, ba a samun haka, baya faruwa, illa bi an yakuna mudrikan lil haqqi, sai idan zuciyar ta gane gaskiya, muridan lahu, kuma ta nufi gaskiya din, ta yarda ta yi riko da gaskiya, mu'athiran lahu ala ghairihi, ko mu'thiran lahu ala ghairihi, zuciyar ta fifita wato a ita gaskiya din da kuma yarda da ita. In ta yi haka, to zuciya wannan ke raya ta. Albabu sadis, babi na shida, fi annahu la sa'adata lil qalbi wala ladha, zuciya ba ta da sa'ada, jin daɗi, wala ladha, ba ta da jin daɗi, wala na'im, ba ta da ni'ima, wala salah, zuciya ba ta inganta, illa bi an yakuna ilahuhu, sai in ta yarda cewa mahaliccinta shine Allah, wa fatiruhu, wanda ya halicce ta ya samar da ita shine Allah, wahdahu, shi kadai, huwa ma'buduhu, shine abin bauta wannan zuciya, wa gayatu matlubihi, shine abin da zuciyar take nufata, shine gaya abin take so. Idan ta yi haka, to za ta samu sa'ada da ladha da na'im. Idan zuciya ta yarda da cewa Allah shine mahaliccinta, wanda ya kage ta, ya kage halittarta shi kadai, kuma shine abin bautarta, kuma shine gaya na abin da zuciyar take nufi, to in ta yi haka, wa ahabba ilaihi min kulli ma siwa, kuma ta so Allah fiye da komai, to wannan shi yake sanyawa zuciya ta samu sa'ada, ta samu ni'ima, ta samu salah, ta samu jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Akasin haka kuma, wal aksu bil aks, duk wanda bai yarda da cewa Allah ne ya halicci wannan zuciya ba, bai yarda ya bauta wa Allah shi kadai ba, Allah ba shi ne gaya ta wannan zuciya ba, ma'ana abin da yake fata ya kai gare shi, kuma Allah ba shi ne abin so a wannan zuciya ba, to a ƙarshe wannan zuciya mutuwa za ta yi ta lalace. Albabu sabi, babi na bakwai, fi annal qur'an al-karima, cewa alqur'ani mai girma, mutadamminun li adwiyatil qalbi, a cikinsa akwai maganin wannan cututtuka na zuciya da za a ambata, wa ilajihi, da warakarsa, min jami'i a'radihi, daga dukkan wasu alamomi na cutar zuciya. Qur'ani yana magani na dukkan wata cutar zuciya. Albabu thamin, babi na takwas, fi zaka'il qalbi, yanda ake tsarkake zuciya in ta samu datti, malam zai yi bayani. Albabu tasi', babi na tara, fi taharatil qalbi min adranihi wa anjasihi, zai yi bayanin yadda ake tsarkake zuciya daga dauɗa da najasa da ke shiga zuciya. Albabul ashir, babi na 10, fi alamati maradil qalbi wa sihhati, Ta yaya za a gane zuciya mai lafiya da wacce take bata da lafiya? Malam zai bayanin alamomi da ake gane cewa wannan zuciya mai lafiya ce ko bata da lafiya. Albabu thani ashar, babi na 12, fi ilaji maradil qalbi bi shaitan. Zuciyar da shaidan ya riga ya shiga ya sanya mata cuta, yaya ake sama mata magani? Maganinta malam zai bayani a babi na 12. Albabu thalis ashar, babi na 13, fi makayidi shaitan, wato kaidi da kuma makircin shaidan, allati yakidu biha ibna adam, wanda shaidan yake kaidi da makirci ga dan adam dan ya jefa shi a halaka. Wa huwa albabu alladhi li ajlihi wudi alkitab. Wannan babi na ƙarshe, asalin littafin an rubuta shi ne dan wannan babi na ƙarshe, shine bayanin tarakun shaidan, hanyoyi makirci da kaidin shaidan wanda yake ƙoƙarin ya jefa ɗan adam a cikin halaka. Wa fihi fusulun jamma. A wannan babi na ƙarshe na yi fasali fasali mai yawa, jammatul fawaid, mai fa'idoji masu yawa, hasanatul makasid, masu kyakkyawan makasudi. Wallahu ta'ala yaj'aluhu khalisan liwajhi. Ina roƙon Allah ya sanya wannan rubutu ya zamo na yi ne dan Allah shi kadai, mu'amminan min alkarratil khasira. Allah ya amintar da ni daga hasara ta wannan rubutu, kada ya zanto na yi amma ya zanto hasara ce gare ni. Wa yanfa'u bihi musannifa, Allah ta'ala ya amfanar da wanda ya wannan littafi, wa katibahu, wanda ya rubuta shi, wanda ya rubuta. Ka san an wallafa littafi mutane suna rubuta a yi ta yadawa, da wanda ya wallafa da wanda ma ya rubuta domin a yada cikin mutane. Allah ta'ala ya amfanar da su duka. Wan nadhira fihi, da wanda ma yi nazari ya karanta littafin, fi dunya wal akhirah, Allah ya amfanar da su da abin da ke cikin littafin nan a duniya da lahira. Innahu sami'un alim, Allah mai ji ne game da abin da bayi suke aikata ko suke faɗa, alimun masani ne game da halayen da suke ciki. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kuma babu wata dabara, wala quwwata, babu ƙarfi face dukkan dabara da ƙarfi, illa billahi, duk a wajen Allah suke. Al-ali maɗaukaki, al-azim mai girma. Al-babul awwal, malai ce babi na farko, fin kisamil qulubi ila sahihin wa saqimin wa mayyit. Malam zai yi bayani cewa zukata sun kasu gida uku. Akwai zuciya sahih mai lafiya, akwai saqim zuciya mara lafiya, akwai mayyit zuciya matacciya baki ɗaya. Malai ce lamma kana alqalbu, yayin da ya kasance zuciya, yusafu bil haya wa ziddiha, ana siffanta zuciya da cewa akwai rayayya, akwai matattar zuciya. Bi hasabi dhalika, gwargwadon yadda zuciyar take, ila hadhihi al-ahwali salasa, dangane da waɗannan halaye guda uku, shine zuciya za a siffanta ta ta zanto ko dai rayayya ko a ce da ita matacciya, duba da waɗannan halaye guda uku. Menene halayen? Sai malam ya ce fal qalbu sahih, zuciya mai lafiya, huwa al qalbu salim, ita ce zuciya kubutacciya, alladhi la yanju yawmal qiyamati, wanda babu wanda zai tsira a gobe kiyama, illa man atallaha bihi, sai wanda ije ga Allah da wannan zuciyar, shi kadai zai tsira. Ita ce alkalbu as-salim, zuciya lafiyayya ingantacciya, ita kadai ma'abocinta zai tsira a gobe kiyama. Kama kala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna, a ranar alkiyama rana ce da ‘ya'ya ba za su amfani mutum ba ko dukiya, illa man atallaha, sai wanda ije ga Allah bi kalbin salim, da zuciya wankakkiya kubutacciya mai lafiya. Wasalimu, zuciya mai lafiya ko kubutacciya ko ingantacciya, huwa salimu, ita ta zamo ta kuɓuta, alladhi qad sarat salamatu, wadda wannan zuciya ya zanto assalama, aminci da lafiya, sifatan thabitatan lahu, sifa ce tabbatacciya ga wannan zuciya. As-salim siga ce ta mubalaga ta as-salim, as-salim mai lafiya kenan. To sai aka ƙara kambamawa, shine mubalaga, aka ce as-salim mai matuƙar inganci mai lafiya. Falqalbu salim, mala ya ce zuciya mai lafiya, huwa alladhi salima, ita ce zuciya, alhamdulillah, ita ce zuciya wacce ta kuɓuta, min an yakuna li ghairi llahi fihi shirkun bi wajhin, A cikin wannan zuciya babu wani abu da yake tarayya da Allah, Allah ne kadai a cikinta. Bi wajhin ma, ba abin da yake tarayya da Allah ta kowace fuska a wannan zuciya. Allah shi kadai shine baki ɗaya yake cikin wannan zuciya. Bal qad khalusat ubudiyyatuhu lillahi ta'ala, zuciyar ta tsarkake bauta ga Allah shi kadai. Iradatan, bata nufi kowa ba sai Allah. Wa mahabbatan, zuciya as-salim bata kaunaci kowa ba sai Allah. Wa tawakkulan, zuciya mai lafiya bata dogara da kowa ba sai Allah. Wa inabatan, bata nemi komawa ga kowa ba sai Allah. Wa ikhbatan, bata kankan da kai ga kowa ba sai Allah. Wa khashyatan, bata jin tsoron kowa sai Allah. Wa raja'an, ba ta ƙaunar wani abu a wajen wani sai a wajen Allah. Wa khalusa amaluhu lillahi ta'ala, ta tsarkake aiki kadai ga Allah shi kadai. Wannan ita ake cewa alkalbu as-salim, Allah ne kadai a cikinta. Iradatan wa mahabbatan wa tawakkulan wa inabatan wa ikhbatan wa khashyatan wa raja'an, duk bata nufi kowa ba sai Allah. Kuma duk abin da zuciyar za ta aikata nema take a wajen Allah, ba a wajen wani ba. Duk aikin da ta yi, wannan zuciya tana yi ne don wa? Don Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Haka suke cewa. Duk aikin da zuciyar ta yi, tana cewa ba ta buƙatar wani abu a wajen wani sai a wajen Allah shi kaɗai. Wala yakfihi hadha, wannan baya isuwa, hadha shi wannan, la yakfihi hadha hatta yaslama min al-inqiyadi. Amma ba iya waccan kaɗai ba ne, waccan baya isuwa ga wannan zuciyar har sai ta yi me? Hatta yaslama min al-inqiyadi wata kima li kulli ma ada rasuli sallallahu alaihi wasallama, ta miƙa wuya, ta yi inqiyadi, ta miƙa hukunci li kulli man ada rasulillah. Wato la yakfihi hadha hatta yaslama, ita wannan zuciya baicin Allah ta riƙa kaɗai abin bauta, da tawakkuli da inaba da raja da khashiya, kuma ba ta miƙa wani abu. La yaslama min al-inqiyadi wa takima li kulli man ada rasulillah, ba ta yarda ba wannan zuciya ta miƙa hukunci ko miƙa wuya ga wani in ba annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Fa yaqida qalbahu ma'ahu aqdan muhkaman, zuciyar ya aqida ma'ahu aqdan muhkaman, za ta ƙulla ƙulli wanda yake muhkaman, ƙulli na gaske mai ƙarfi, alal timami, wajen koyi, wal iktida'i, da bibiya, bihi ga manzon Allah, wahdahu shi kadai, duna kulli ahad, ba kowa ba, fil aqwali wal a'mali, a cikin maganganu da kuma ayyuka. A farko ana magana game da bautar Allah da tawakkuli ga Allah da ƙaunar Allah da tsoron Allah da raja'i, ƙaunar abin da ke wajen Allah, da yin aiki kaɗai don Allah. Sannan abu na biyu, biyayya cikakkiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ga wani ba, ba ta sallamawa ga wani sai ga manzon Allah wajen biyayya da koyi. Ita wannan zuciya abu biyu ta hada: bautar Allah shi kadai da biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai, fil aqwali wal a'mali, a cikin duk maganganu da ayyuka. Aqwalul qalbi wa hiya al aqaid, akwai abin da ake cewa qaulul qalb, abin da zuciya take zantarwa, shine na aqida kenan, kuduri. Wa aqwalul lisan, da abin da harshe yake furtawa, wa hiya al khabar amma fil qalb, wanda harshe yana ba da labarin abin da ke cikin zuciya ne. Wa amalul qalb, da ayyukan zuciya, wa hiya al iradatu, abin da ake nufi da ayyukan zuciya shine irada, kamar nufi, wal mahabba, da ƙauna, wal karaha, da ƙi, wa tawabi'uha, da abin da ke kama da wannan. Wa amalul jawari, da ayyukan gabbai, dukkanin waɗannan fa yakunu al hakimu alaihi, wanda zai yi hukunci, fi zalika, cikin wannan, dukkahu wa jillahu, Manyan al'amura ko ƙanana, huwa ma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine kadai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wannan zuciya mai lafiya bata yadda ba ta yi aiki da abin da wani ya zo da shi in ba annabi ne ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam, cikin duk abin da aka ambata a baya. Kala ba'du salaf, wani daga cikin shashe na magabata yana cewa ma min fi'latin, babu wani aiki, wa in sagurat, ko mun kankantar wannan aiki, illa yunsharu laha diwanani, face akwai littafi guda biyu da ake rubuta wannan aiki, sai ya cika wannan guda biyun tukuna, diwani guda biyu kafin aikin ya karbu, ko mun kankantar aikin. Wato ana rubutawa cewa an karɓa ko ba karɓa ba in an dora shi akan ma'aunin diwanin nan guda biyu, shine lima wa kaifa. Lima na farko, dan me kai aikin, dan me kai, dan wa kai, shine lima. Sannan kaifa, sannan yaya kai aikin. Ai lima fa'alta, ma'ana dan me kai aikin da kai, na ɗaya kenan. Na biyu, wa kaifa fa'alta, yaya kai aikin da ka aikata. Fal awwalu, tambaya ta farko, su'alun anil ikhlas, ana tambaya ne game da me? Ikhlasi. An ce lima, dan wa kai, tambayar kenan. Amsa ta ce dan wa? Dan Allah. Dan in ba dan Allah ba ne, Allah ba zai karɓa ba, kuma shi kadai yake karɓa ibada lada. Saboda haka duk wani aiki sai ya cika wannan ma'auni guda biyu. Na farko shine su'al anil ikhlas, duk abin da ka aikata ko mun kankantar sa, tambayar da za a yi kafin a karɓa aikin, dan wa kai aikin. Wasani, tambaya ta biyu, anil mutaba'a, shine dawakai koyi a cikin aikin, waye koya ma, waye koya ma aikin. Fa inna Allah subhanahu wataala, domin Allah mai tsarki da buwaya, la yaqbalu amalan, baya karɓar wani aiki, illa bihima, sai da wannan sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Lima yani fa'alta, dan me kai aikin, dan wa kai? In dai lada kake so, sai ka yi aikin dan Allah, shine zaka samu lada. Na biyu kuma kaifa fa'alta, da wa kai koyi aikin. In dai ba kai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, to aiki bai yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Shine malamai suke cewa fa Allah ta'ala ayyukum ahsanu amalan, ahsanu amalan shine akhlasuhu wa aswabu, ya zamo ikhlasi, an yi aiki dan Allah, ya zamo sawab, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Fa tariqu takhallus min as-su'al al-awwal, hanyar da takhallus min as-su'al al-awwal, hanyar da mutum zai tsira, ma'ana ya ba da amsa karɓaɓɓiya daga tambaya ta farko, shine lima fa'alta, shine bi tajridil ikhlas, ya zamo duk aikin da zai yi, aikin da ake neman lada a wajen Allah, yi shi dan Allah shi kadai, shine tajridu al-ikhlas. Wa tariqu takhallus min as-su'al ath-thani, hanyar da kuma mutum zai kuɓuta ya ba da amsa ta biyu, shine bi tahqiqil mutaba'a, ya zamo duk abin da zai aikata ya yi shi yana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wa salamatul qalbi min iradatin, kuma ya zanto zuciya ta kuɓuta daga duk wani nufi tu'aridul ikhlas, wanda yake cin karo da ikhlasi. Kada mutum ya yadda cikin ayyukansa ya sanya wato nufin wani ba Allah ba, ko ya yake ko a cikin ayyukansa. Domin in dai ya sanya aikin da ake neman lada a wajen Allah ya nufi wani Allah da shi, to wallahi bai da lada, Allah ba zai karɓa ba. Wa hawan, sannan ya guji son zuciya, yu'aridu littiba, wanda zai ci karo da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da ya aikata in dai ya ci karo da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba za a karɓa ba. Fa hadhihi, mala ya ce wannan haqiqatu salamatil qalbi, shine abin da ake yake na haƙiƙa wanda ake cewa zuciya ta samu salama, aminci da kuɓuta, sai wacce take ɗauke da wannan abin da aka ambata, shine haqiqatu salamatil qalb din da Allah ya ce illa man atallaha. In ka ce me alqalbu salim, to shine malam yi bayani, zuciyar da ta yi ayyuka a bisa wannan ma'aunin da aka ambata, alladhi duminat lahu najata wa sa'ada, wanda aka lamunce mata samun rabo a duniya da tsira a lahira.
Wal qalbu thani, zuciya ta biyu, diddu haza, ita ce akasin ta farkon, sabanin zuciya ta farko. To mun ce dai alqalbu al-awwal ita ce alqalbu salim, ko ba haka ba? Wacce ke ta kuɓuta daga duk wani abu wanda ba Allah ba a cikinta, wajen bauta da tawakkuli da ragowar nau'in bauta, wajen mutaba kuma biyayya, duk abin da za ta aikata dole i dace da abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam izo da shi. Amma zuciya ta biyu akasin haka take. Wa huwa alqalbul mayyit, ita ce zuciya matacciya, alladhi la hayata bihi, wace babu rayuwa tare da ita. Fa huwa la ya'rifu rabbahu, ita wannan zuciya matacciya bata san fa ubangijinta ba. Wala ya'buduhu bi amrihi, kuma bata bin umarnin Allah ta yi wa Allah bauta. Wa ma yuhibbuhu wa yarda, bata ma ƙaunar Allah, bata yadda da Allah ba. Bal huwa waqifun ma'a shahawati wa ladhati, wannan matacce zuciya ta tsaya ne kadai akan sha'awa-sha'awanta da abin take so na jin daɗin duniya. Law kana fiha sakhatu rabbihi wa ghadabi, ko da abin da zuciyar take so ubangiji baya so, ba ruwanta, ita kawai abin da take so shi za ta aikata, ba abin da ubangiji yake so ba. Fa huwa, ita wannan zuciya, muta'abbadun li ghairillah, ita take bautawa wani Allah, ita take bautawa wani Allah, hubban, ƙaunarta ga wani Allah ne, wa khawfan, tsoronta ga wani Allah ne, wa raja'an, abin take fata ta samu a wajen wani Allah ne, wa ridan, tana neman yaddar wani Allah ne, wa sakatan, tana gujewa fushin wani ba Allah ba, wa ta'aziman, tana girmama wani ba Allah ba, wa dhullan, tana kaskantar da kai ga wani ba Allah ba. In ahabba, ita wannan matacciyar zuciya in kaga ta kaunata, ahabba li hawa, ta so ne kadai dan son zuciya ba dan son Allah ba. Wa in abghadha, wannan matacciyar zuciya in ta ki, abghadha li hawa, za ta ki ne kawai abin da ta ki dan ya saba wa son zuciyarta. Wa in ata, wannan zuciya in ta bayar, ata li hawa, za ta bayar ne kadai dan son zuciyarta. Wa in mana'a, wannan matacciyar zuciya in kaga ta hana, mana ali hawa, ta hana ne kadai dan zuciyarta ta zantar da ita ta hana. Fa huwa, ita wannan fa hawahu, ita wannan zuciya ta fifita son zuciyarta athar indahu wa ahabbu ilaihi min rida maulahu, fiye da ƙaunar ubangiji. Ita kawai duk abin da zuciyar ta zantar ita shi za ta yi, ba ruwanta da Allah yana so ko baya so. Shine da manzon Allah, ko da yake Qur'ani ma ya faɗa, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Akwai wanda Allah yake ba da labari ya riki zuciyarsa ita ce abin bautarsa, shine wannan mai matacciyar zuciya. Shi kawai duk abin da zuciyar ta zantar shi zai aikata, ko Allah yana so, dama ba ta yarda da Allah ba asalan. Ita kawai wannan matacciyar zuciya duniya kadai ta yarda da ita, za ta rayu a duniya ta mutu a duniya, ba ta yarda akwai lahira ba. Don haka ba ta aiki da lahira, ba ta yarda akwai wata lahira ba. Shine manzon Allah yake cewa irin wannan zuciya mai bautar san zuciyarta da ya ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila, ta isa abdul qatifa. Sai ya ce in a'ta, in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. Manzon Allah ya ce ta isa ya taɓi yayi hasara, abdul dinar, bawan zinare. Shi kawai ya samu kuɗi shine burinsa, ko Allah yana so ko baya so ba ruwan shi, kawai shi dai kuɗi ya zo ko ta ina. Duk tsafin duniya zai yi, duk zambar duniya zai yi, duk zubar da jini zai yi, duk almuhim abdul dinar, shi dai ya samu kuɗi kawai. Sai ya ce ta isa abdul khamisa, ya tabi ya yi asara, bawan khamisa wal khamila, riga da mayafi. Shi kullum bukatarsa ya samu abin da zai sanya manyan kaya na alfahari. Bawan tufafi ne, bawan khamila ne, khamila shine mayafi, bawan ainihin wato katifa ne. Ba da wata buƙata sai ya ci isha biya buƙatar sha'awarsa kawai ya kwanta. Sai ya ce in utiya radiya, kawai bukatarsa a bashi, in an bashi to za a zauna lafiya. Wa in lam yuta sakhita, in ba a bashi ba ko ba za a zauna lafiya ba. Kaga wannan shine bawan san zuciyarsa, shi ba ruwan shi da Allah, kawai duniya, kawai duniya. To wannan zuciyarsa matacciya ce, ita ce alqalbul mayyit, akasin alqalbu As-salim shine malam yake ba da misali, sai in ata ata li hawahu wa in mana'a mana'a li hawahu. Yace fa hawahu atharu indahu, san zuciyarsa shi yake fifitawa a wajensa. Wa ahabbu ilaihi min ridha maula, abin da zuciyarsa take so shi yake fifita, ba san Ubangiji ba, ruwan shi ko Allah ya yarda ko bai yarda ba, ba ruwan shi da wannan. Fa mukhalatatu sahibu hadha alqalb, cuɗanya da sahibi hadha alqalb, ma'abocin irin wannan zuciya, sukmun, cuta ce. Ma'ana duk inda ka ga mai wannan zuciya kada ka je ka kusance shi, ba kai ba shi. Saboda me? Yace fa mukhalatatu sahibi hadha alqalb sukmun, duk wanda ije kusa da shi zai cutar da shi, zai harbe shi da wannan cuta ya kuma kashe masa zuciya. Wa mu'asharatuhu summun, mu'amala da shi guba ce, dan zai harbe ka da wannan guba, kamar kunama ce ko bakin maciji. Wa mujalasatuhu halakun, zama tare da shi halaka ne. Yana gaya maka cewa mai matacce zuciya irin wannan ba kai ba shi, ka kaurace masa dan ka zauna lafiya, dan ka zauna lafiya. Wal kalbu thalis, zuciya ta uku, kalbun lahu hayatun wa bihi illa, zuciya ce akwai nau'i na rayuwa a cikinta kuma amma akwai nau'i na cuta tare da ita. Ta haɗa biyun, ga cuta ga lafiya. Falahu maddatani, tana da madda guda biyu, tana da al'amura guda biyu, da lafiya da kuma cuta. Tamuddu hadhihi marra, wani lokaci cutarsa in ta bujiro sai ta lulluɓe zuciyar. Wa hadhihi marra ukhra, wani lokaci kuma in lafiyar ta zo sai cutar ta kau, sai kuma lafiyar ta lulluɓe zuciyar. Wa huwa lima ghalaba alaihi minhuma, mafi yawan lokaci abin da ifirin jaye a wannan zuciya shi yake karkatar da ita. Idan cutar ta fi ƙarfi to sai cutar ta fi yawan rinjaye akan zuciyar mafi yawan lokaci. Idan kuma lafiyar ta fi to sai kaga zuciyar tana da lafiya mafi yawan lokaci, amma cutar tana me? Tana ɗan bujurowa sa'i sa'i. Fafihi, ga lafiyar wannan zuciya da cutarta. A wannan zuciya akwai mahabbatallahi wal iman bihi, akwai san Allah, akwai imani da Allah, wannan ita ce lafiyar. Wal ikhlas lahu, akwai ikhlasi ga Allah. Wat tawakkul alai, akwai dogaro ga Allah. Wannan duk ɓangaren lafiya ne da ke cikin wannan zuciya. Wa huwa maddatu hayati, shine yake raya zuciyar, shi yasa zuciyar take ci gaba da rayuwa. Wa fihi, amma a cikin wannan zuciya akwai mahabbati shahawati, soye-soyen sha'awa-sha'awan zuciya, wa ithariha, da kuma wato fifita wannan sha'awar, wal hirsi ala tahsiliha, da ƙoƙarin neman irin wannan sha'awa wacce take ta saba wa abin da Allah ya yi umarni da shi. Wal hasad, an ce sha'awa irin sha'awa-sha'awan da yake Allah bai yarda da shi ba. Tana da sha'awar zina, a'udhu billah. Tana da sha'awar ma'ana shan abin maye, a'udhu billah, a'udhu billah. Tana da sha'awar caca, tana da yan wa'annan cututtukan suna bujirowa zuciyar, kuma tana kwaɗayin wa'annan abubuwan lokaci-lokaci. Sabanin wancan alkalbus salim, shi kan ya kuɓuta daga waɗannan amrad, daga waɗannan cututtuka. Sannan wannan zuciya mai cuta da kuma nau'i na lafiya, wal hasad, akwai nau'i na hasada a cikin wannan zuciya. Wal kibr, akwai girman kai na cikin wannan zuciya. Wal ujub, wannan zuciya akwai jiji da kai a cikinta. Wa hubbil ulu fil ardi, da san ɗaukaka da girma a duniya, a bayan ƙasa. Bin riyasati, san mulki. Wannan zuciya tana da san jagoranci, san mulki, hubbun riyasa. Ka san wannan tana daga cikin amradu alqalb, san mulki. Ka san san mulki cuta ce mai illa. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma zai ibani jai'ani, wato kerkeci ko kuraye guda biyu masu tsananin jin yunwa ba su kasance mafi cutarwa ba idan an sake su a garken tumakai ko awakai. Duk abin da za su yi na barna, suna da tsananin jin yunwa. Zaibani jayani bi afsada, barnar da za su yi a wannan garken ba su kai ba hubbul mar'i, san da zuciya za ta yi ta ɗaukaka da mulki.
Idan akwai wannan a zuciya, to barnar da wannan zuciyar za ta haihu ko za ta haifar ya fi barnar da wannan kyarkeci kuraye guda biyu za su yi a garken tumakai ko awakai. Ka duba a ce suna cikin tsananin yunwa, a ce ga sun fada garken, ya za su yi? Ba ƙaramar barna. To zuciyar take son mulki da ɗaukaka ta fi barna fiye da wancan ainihin kyarkeci ko kuma kuraye guda biyu, saboda son mulki masifa ce. Ba abin da ba za a yi ba don a so mulki, domin wannan zai zamo tushe ne na dukkan wani bala'i. Mai son mulki zai yi tsafi, mai son mulki zai kashe rai, mai son mulki zai yi mai fashi, mai son mulki duk abin da ake na sabo zai yi don ya yi mai ya kai ga abin da yake so. Mai son mulki zai hasada, zai yi keta, zai yi kai gaya mun wata cutar da mai son mulki ba zai yi ba, wacce ce? Akwai ta? Babu. Don ya biya buƙatar hubbun riyasa, duk abin da kake tsammani zai yi. Zai yi kage, zai yi ƙarya, zai yi sharri, zai yi tsafi, zai yi kisan kai, zai duk abin da kake zato zai yi dan dai ya kai ga me? Ga hubbun riyasa, wato san ya zama ya samu shugabanci. Saboda haka wannan shi kanshi cuta ce ba karama ba. Wa huwa maddatu halaki wa atabihi, wannan kuma cututtukan su ne abin da suke haifarwa zuciya halaka da lalacewa. Wa huwa mumtahanun baina da'iyaini, shi mai wannan zuciya iri ta uku wanda yake akwai nau'i na lafiya a cikinta akwai kuma cuta a cikinta, wannan zuciya ta uku fa huwa mumtahanun, an jarrabe shi baina da'iyani ko da'iyaini, tsakanin wato al'amura masu jan shi guda biyu, wannan ijanan wannan ijanan. Da'in mai kira yana kiran shi ya duhu ila Allah wa rasuli wa daril akhirah, mai kira ina kiran shi zuwa ga Allah da manzon Allah da gidan lahira. Wani lokaci in lafiyar ta zo sai ka gan shi yana ta tuna lahira, yana jin tsoron Allah, yana ya ce kai irin yadda aka yi inda za ku tuna ga wanda ya taba gani, wani gwamna ne da aka je binne dan uwansa gwamna, da yana kan gwamna ya mutu, da aka je aka tona rami, gwamnan mai cin da ya leƙa ramin ya gani ya ce kai lalle akwai aiki a gaba. Wannan gwamna da ya mutu aka sa a rami, mai cin da ya leƙa ya ga inda aka sa shi kawai sai hankalinsa ya tashi. Kaga yanzu tuna lahira ya zo, ya ce akwai aiki fa. Wannan yana ci ya rasu, da ya leƙa ya ga inda aka sa shi kuma yadda aka yi aka rufe aka yi waye, sai hankalinsa ya tashi, ya ce kai akwai fa aiki, akwai rigima a gaba. Amma wannan ba zai hana kuma gobe ya ci gaba da abin da ake yi ba, saboda yanzu dai yanayi ne ya sa ya dan ya farka. To normal ne haka, mutum yana in dai akwai wannan a zuciyarsa, akwai lafiya akwai cuta, to dalilai, wasu dalilai suna iya sanya ya tuna lahira, ya tuna Allah, ya ji tsoron gamuwa da Allah. Amma wannan ɗan lokaci kaɗan ne. Amma idan kuma wani dalili izo ɗayan, to kuma sai a aje wannan a gefe a manta. Idan ya shiga cikin abokan harkarsa, ya shiga lokacin neman mulki ya zo lokacin, kaga wannan ba za a tuna lahira ba. Yanzu buƙatar a kai ga buri. Saboda haka wato mai kira ina kiransa zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, zuwa ga tuna lahira. Wada'in yaduhu ila al'ajila, wani mai kira kuma yana cewa to ai in ka ƙyale ba a yi kaza ba, ai ba za a yi da kai ba. Idan baka da yan daba, in ba a yi zubar da jini ba, in ba a je wajen bokaye ba, ai ba za ka ci ba. In ba kaga wannan da'in yaduhu ila me kenan? Ila al'ajila, dan a samu abin duniya. To wannan ita ce matsalar. Wa huwa inna ma yujibu aqrabahuma minhu baban, kuma yana amsa kiran wanda ifi kusa da shi ne a lokacin. Kaga can da yake gaban rami a kabari ana sa wani, kaga ai yafi kusa da lahira a lokacin. Kaga da'il akhira, da'il abin nan, wato mai kira zuwa ga lahira lokacin dole zuciyar ta karkata a tana cewa to fa duk abin da ake dole sai an tafi nan wata rana, kaga dole a kiyaya. To amma idan aka koma can gidan fa, inda ake tare da abokan hulɗa, ake tare da mabiya, ake tare da kaza, to kuma sai a manta da wancan sai a koma wannan. Wato duk yanayin da ya samu kanshi a ciki, ko dai da'in ilal akhira ko da'in ilal ajila, shine zai yi hukunci a lokacin. Shi yasa a can ya gaya maka baya cewa kada ka kusanci mai alkalbul mayyit, dan zai iya harbin ka. Daidai yake da guba, da abin nan dabba mai guba, kunama ko Mafi yawan lokaci kashi 85, kashi 90 cikin 100 wayanda suke mu'amala da dabbobin nan su suke kashe su, ko ba haka ba? Mai wasa da maciji, mai wasa da kaza kaza, ba su suke kashe su ba? Saboda me? Kana da aminci da shi? Ba amana tsakaninka da wannan. To saboda haka kar ka yadda ka kusanci irin waɗancan masu alkalbal mayyit din, suna iya harba mutum. Saboda me? Duk yayin da ya samu kanshi a wani yanayi, yanayin ne yake hukunci. Wa adnahuma ilaihi jiwaran, wanda yafi kusa da shi, shi zai fi tasirantuwa da shi. Saboda haka da'iman ka zamo kusa da masu alkalbus salim dan ka zamo ka kuɓuta, domin alheri ne zai shafe ka. Ka nisanci masu alkalbul mayyit domin za su jefa ka a cikin me irin wannan yanayin nasu na ƙin Allah da ƙin lahira da babu ruwansu da Allah. Ko dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali ai ko mathalu aljalisu salih wal jalis as-su, ya ce misalin abokin zama nagari, ba ya buga misali ba da abokin zama wanda yake ba nagari ba. Misalin su tankar abokin zama nagari mutumin da kake tare da mai sai da turare ne, kaga abokin zama ne nagari ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda mai sai da turare ko dai ka saya da kuɗinka, ai alheri ne, turare ai yana da daɗi. Ko kuma bisa al'adar ma sai da turare ya ce miƙo hannunka idan dangwala maka, ba alheri ba ne. Ko kuma in ma bai ma haka ba dai ka ji ƙanshi in kana kusa da shi, shi ma alheri ne. Saboda haka misalin abokin zama na ƙwarai kenan, misalin abokin zama na ƙwarai kenan. Amma abokin zama wanda yake ba na ƙwarai ba, daidai yake da wanda ya zauna a inda makeri yake ziga ziginsa. In ka zauna kusa da shi to ko shakka babu za ka samu ɗaya cikin uku, ko ba haka ba? Dan wutar dole wani lokaci sai ta yi me, ta tsallako ta same ka, ko ta ƙona ma riga ko ma ta ƙona ma jikinka, ko ba haka ba? Kaga wannan ai sharri ne. Na biyu ko kuma ka yi me, wannan ƙaurin da kuma hayaƙin duk idame ka idan ka ita ƙwalla, ka yi ta atishawa, ka yi ta kaza, shi ma sharri ne. Ko kuma a ƙarshe ya zamo warin da yake wajen shi kanshi ya dame ka, ko babu hayaki ba wani, dole akwai wannan abin nan. Saboda haka babu amfani zama tare da mutumin da zai yi maka illa a cikin imaninka da lahirarka. Yake cewa kad jama'a Allah subhanahu wa ta'ala baina hadhihi alqulub thalatha fi qawlihi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗannan zukata a cikin aya guda ɗaya a cikin Alkur'ani, inda Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aikowa ba kafin kai ya wannan annabi mai girma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min rasulin, ba mu taɓa aiko wani annabi ba, wala nabiyyin ko wani manzo ba, wala nabiyyin ko annabi, illa idza tamanna, sai idan yayi tamanni. Malamai sun fassara wannan da fassara guda biyu, suka ce ko dai ya zanto yayi tamanni ana nufin ya guraci wani abu na alkhairi, yayi fatan wani abu na alkhairi, alkash shaytanu fi umniyati, amma shaydan sai ya shiga tsakaninsa da wannan alkhairin da yayi nufi, fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shafe abin da shaydan yayi ƙoƙarin sanyawa a cikin wannan abin da wannan annabi ko manzo yayi nufi na alkhairi. Ma'ana Allah ya bata abin da shaydan yayi ƙoƙarin ai wato sanyawa a ciki. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah ta'ala masani ne game da halin da bayi suke ciki, hakimun mai hikima ne a cikin al'amuransa. Ko kuma illa idza tamanna, face illa sai wannan manzo ko annabi idan yayi karatu, alka shaytanu fi umniyati, sai shaiɗan ijefo wata magana tsakanin karatun manzan ko annabin da masu sauraro, ya jefa musu wata magana wacce ba ita annabin ya karanta ba. Fayansakullahu ma yulqi shaitan, sai Allah ya goge abin da shaiɗanin nan ya jefa cikin karatun wannan annabi a zukatan ko a kunnuwan waɗannan mutane. Summa yuhkimullahu ayati, sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa a zukatansu. Wallahu alimun Hakim. Allah ta'ala ya ce liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitnatan, domin Allah zai sanya abin da shaiɗanin nan yake jefawa ya zanto fitnatan lilladhina fi qulubihim marad, ya zamo fitina ga waɗanda zukatansu akwai cuta a ciki, wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suke a ƙeƙashe, wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, Kuma lalle azzalumai suna cikin bata wanda yake manesanci. Wal ya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik, kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi kuma su san cewa wannan Qur'ani wato gaskiya ne daga wajen Ubangijinka. Fayuminu bihi, su yi imani da shi, fatukhbita lahu qulubuhum, zukatan su risuna zuwa ga Allah. Wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah, Lahadi alladhina amanu, mai shiryar da masu imani ne, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Faja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alquluba, Allah ya sanya zukata fi hadhihi alayati, a cikin waɗannan ayoyi, thalasa, iri uku. Kalbaini maftunaini, zuciya guda biyu an jarrabe su da fitina, an jarrabe su da fitina. Wa kalban najiyan, zuciya ɗaya kuma ta tsira daga fitina. Fal maftunani, zuciya guda biyu da aka fitine su, alladhi fihi marad, ita ce zuciyar da ta zanto akwai cuta a cikinta, wal qalbul qasi, da zuciya ke kasasshiya. Wan naji, zuciyar da ta tsira shine alqalbul mu'min al-mukhbit ila rabbih, zuciyar da ta yi imani ta koma zuwa ga ubangijinta. Wa huwa al-mutma'innu ilai, ta nutsu zuwa ga Allah. Al-khadi'u la, ta kaskantar da kanta zuwa ga Allah. Al-mustaslimu al-munqad, ta sallama kanta ta miƙa wuya zuwa ga Allah. Wannan zuciya ita ce wacce ta tsira. In ka duba ayar da Allah ta'ala ya ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Sai Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan, Allah zai sanya abin da shaiɗan yake jefawa a tsakanin waɗannan zukatan ya zamo fitina gawa. Ya ce lillazina fi qulubihim marad, ga wanda akwai cuta a zuciyarsu. Ɗaya kenan. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zuciyarsu ta riga ya ta ƙeƙashe, gaskiya ba ta shiga cikinta, ba sa fahimtar gaskiya. Sai ya ce wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, kuma lalle azzalimai su ne masu wayannan zuciya guda biyu, alladhina fi qulubihim marad wal qasiya qulubuhum, su wayannan guda biyu su ne azzalimai da Allah ya ce wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalimai suna cikin bata wanda yake manesanci. Zuciyar da ta tsira ita ce ta uku. Sai ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika, waɗanda Allah ya ba su ilimi su kan sun san cewa wannan Qur'ani gaskiya ne daga Ubangiji. Fayuminu bihi, saboda haka su yi imani, suka yi imani da Alqur'ani. Sai ya ce fatukhbita lahu qulubuhum, zuciyarsu ta risuna zuwa ga Allah, ta miƙa wuya zuwa ga abin da ke cikin Alqur'ani. Kaga wannan ta tsira kenan. Sai ya ce wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu, lalle Allah zai shiryar da masu imani. Su waye masu imani? Wanda suka yadda Qur'ani daga Allah ne, gaskiya ne, kuma suka miƙa wuya zuwa ga Allah. Su kan Allah ya lamunce musu, ya ce zai shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Kaga anan Allah ya sanya zukata iri uku. Akwai zuciya mai cuta, akwai zuciya kasiya, dama ita a toshe take, matacciya ce, gaskiya ba ta shiga cikinta. Akwai kuma zuciyar da take mai lafiya, ita ce ta masu imani, sun yarda da Allah, sun sallama wa Allah, kuma Allah ya lamunce musu cewa zai ɗora su akan hanya miƙaƙƙiya. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. To wannan babi na farko kenan da malam imana bayanin cewa zukata iri nawa ne? Iri uku. Akwai zuciya mai lafiya, ita ce wacce za ta kubuta duniya da lahira. A duniya za ta samu sa'ada, jin daɗi, a lahira kuma za ta tsira. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah. To wannan kalbin salim din ita ce zuciya rayayya mai lafiya, kuma ita kadai za ta tsira a lahira. A duniya kuma za ta samu sa'ada da jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma zukata guda biyun nan su ne alkalbul mayyit wal qalbul marid, zuciya matacciya wacce dama ita kan bata ma shirya gamuwa da Allah ba, bata yarda ma da Allah ba kwata-kwata, bata yi nufinta nemi abin da yake wajen Allah na rahamarsa ba. Saboda haka wannan matacciya ce, kuma ma abocin wannan zuciya dama ba shi da rabo duniya wala lahira. A duniya ba shi da sa'ada, a lahira kuma ba zai tsira daga azabar Allah ba. Sai zuciya ta uku wacce take akwai cuta a cikinta, akwai kuma nau'i na lafiya. Ita ce wacce take wato tsakanin Al'amura guda biyu, ta dai yarda da Allah, ta yi imani da Allah, ta yi tawakkuli ga Allah, an gane ko, ta yi ikhlasi da gare shi cikin ayyuka, amma a wani sashe ne, wani lokaci. A ɗaya ɓangaren kuma ga nau'i na cututtukan zuciya sun dabaibaye ta. Irin wannan zuciya ita ma iri biyu ce. Abin da ake nufi da iri biyu shine wani lokaci za ka tadda ɓangaren alheri ya fi yawa a ciki, saboda haka sai alherin ya fi mai cutar yawa. Wani lokaci kuma sai ka tadda cutar ta fi mai alherin yawa, saboda haka ɓangaren cutar sai ya fi mai tana karkata ne zuwa ga abin da ya fi wato yawa a cikin wannan zuciya. To wannan zuciya mai cuta da lafiya za a yi bayanin insha Allah ta'ala a babuka na gaba, irin maganin da za a yi domin a cire cutar a tabbatar da lafiyar. Sannan mala a ƙarshe ya kawo mana bayanin wannan aya take kunshe da bayanin zuciya iri uku wadda ya yi bayani a baya. Sai babi na biyu shine albabu thani fi dhikri haqiqati maradil qalb. Malam ya ambata a baya cewa akwai cututtukan zuciya, har ma ya ba da wasu misalai ko na cututtukan zuciya. Yayin da yake bayani akan zuciya mai lafiya da mai cuta, ya ce akwai cuta ta sha'awa, sha'awa-sha'awan da Allah ya hani, akwai cuta ta wato kwaɗayin abin duniya, son duniya da fifita duniya, hasada, girman kai, jiji da kai, son mulki da ɗaukaka a bayan ƙasa da makamanci irin waɗannan. Duk malam zai yi bayani insha Allahu a babi na gaba cewa menene hakikanin amradul qulub ɗin da aka ambata a baya, wanda ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari ya wanke zuciyarsa daga irin waɗannan cututtuka. Za mu tsaya nan, abin da mu karanta daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin wato ba mu lada, ya kuma amfanar da mu da shi, ba mu ikon aiki da shi. Abin da muke tunawa harshe Allah ya mana afuwa. Muna tawassuli, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da sabobinsa maɗaukaka, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu wucewa lafiya a cikin yanayi da ake ciki na fitintunu, ya ba mu damuna mai albarka, ya sanya mana albarka cikin kasuwancin mu da sana'o'in mu, ya shirya mana matasan mu da matayen mu da mu baki ɗaya, ya tabbatar da mu akan as-siratal mustaqim, ya ji kan magabatan mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.